Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 42. Bayan ta yi wanka ta fito, Ra'isa ta damƙa mata kayan da za ta saka ta yi bacci. After that, ta ɗebo mata lafiyayyen abinci ta kawo. A lokacin da ta shigo, Hamra ta gama saka kayan tana tsaye kamar gunki. Gyaran murya Ra'isa ta yi tare da dafa ta. "Ukti, calm down, you are safe here." Idonta ta saka cikin na Ra'isa tana binta da kallo. Ra'isa ta ƙara jinjina mata kai. "Of course, you are safe here, zauna ki ci abinci." Kamar maras hankali ta zauna, Ra'isa ta miƙa mata plate ɗin ta amsa tare da zama ta yi bismillah ta fara ci, ita kuma tana binta da kallon mamaki. Tas ta tashi da abincin ta kora da coconut juice ɗin da aka kawo mata, take ta saki gyatsa. Murmushi Ra'isa ta yi ta ce, "Kin ƙoshi ko na ƙaro miki?" Kanta ta jinjina kawai, Ra'isa ta ƙara cewa, "A ƙaro?" Ta jijjiga kai. "Masha Allah, bari na mayar da plate ɗin kicin." Kai Hamra ta gyaɗa mata. Har Ra'isa ta mayar ta dawo, Hamra na wurin da ta barta. Cike da kulawa ta dubi Hamra tare da riƙe hannayenta. A take zukatansu ke bugawa saɓanin lokacin da suka shigo gidan. "Kada ki damu, ko ma menene ba mu da niyyar cutar da ke. Da alama akwai abin da ya tsoratar da ke, ki kwantar da hankalinki, kina cikin aminci. Ki hau gado ki kwanta, kin ji?" Kai ta gyaɗa, sannan ta haye gado kamar yadda Ra'isa ta ce da ita. Bayan ta kwanta, Ra'isa ta nufi bayi ta watsa ruwa ta sanya night wears ɗinta. Daga nan ta ɗauko sabon blanket ta lulluɓa wa Hamra, wacce bacci ya kwashe ta, ita ma ta haye gadon. A can ɓangaren Ammi, tunda ta gama shirin bacci ta haye gado ta kasa runtsawa saboda tunanin da ya addabi zuciyarta. Fuskar Hamra kawai take gani, abin da bata taɓa tsammani ko tunani ba. Anya ko ba mafarki ta yi ba? Anya abin da ya faru da gaske ne? Ajiyar zuciya ta sauke tare da miƙewa ta zauna. Her only sister? Bayan tsawon lokaci ba tare da ta tuna ta ba, yau gashi ta ga kwatankwacinta. Babu shakka wannan halittar jininta ne, amma anya kuwa idanuwanta daidai suka kalla mata? Sauka ta yi daga kan bed, ta fara kewaye ɗakin nata. Ganin ba mafita ba ne hakan, ya sa ta fice ta nufi bedroom ɗin Ra'isa. A hankali ta murɗa, saboda ba ta son su san halin da take ciki. Ganin yadda suke bacci hankali kwance ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Ƙarasawa bakin gadon nasu ta yi tare da yaye blanket ɗin da ya rufe fuskar Hamra. Fuskar ta ce, da ba don yanayi na shekaru ba, babu shakka da za ta ce wannan ‘yar uwarta ce Hibbatullah. Sai dai koma dai meye, ba ta cire tsammanin kasancewar wannan ɗin a matsayinta ko kuma jininta. Motsin da Hamra ta yi ya sa Ammi cire hannunta da sauri tana sauke ajiyar zuciya. Ɓangaren Ra'isa ta ƙarasa tare da duba tata fuskar. Cikin ranta ta ce, "Jini ɗaya." Daga haka ta fice daga ɗakin a hankali ta koma nata ɗakin tare da kwanciya. Bacci dai a wannan rana da ƙyar ya ɗauke Ammi. Waiwaye, ina labarin Rahama ne? Tun lokacin da mijinta ya ɗauke ta kan babur suka bar gidan ogansa, kai tsaye gidansa da ke Bidawa can bayan gari suka nufa. A daidai wani gida ginin jar ƙasa ya tsaye da babur ɗin ya juyo ya kalle ta, ya ce, "Sauka ƙasa." Da sauri ta sauka, sai dai duk da irin tsoron da take ji bai hana ta magantuwa ba. "Ina ne nan kuma?" "Gidan mijinki," ya ba ta amsa kai tsaye tare da faka babur ɗin ya sauka, ya buɗe gidan da ke rufe da kwaɗo. Yana buɗewa ya mata alama da hannu tare da faɗin, "Shiga ciki." Baya ta yi ta ce, "In zan shiga wannan gidan mai ta shine ya sa in tafi a tsaye. Wannan ruɓaɓɓen za ki wuce ne ko kuwa?" Ya daka mata tsawa. Jiki na rawa Rahama ta shige gidan, shi kuma ya saki murmushi tare da fara tura babur ɗin zuwa cikin gidan. Ajiyar zuciya Rahama ta sauke lokacin da ta ga ginin ɗakunan blok ne duk da babu plasta. Bai bi ta kanta ba ya faka babur ɗinsa ya dawo. Hannunta ya kama ya ce, "Maraba da zuwa gidanki, matar Hamidu." Binsa ta yi har suka shiga ɗakin. Babu komai a ɗakin sai katuwar tabarma sai kuma wata lamushasshiyar katifa. Tana shiga ta zube ƙasa tare da ɗaura hannunta a ka ta zunduma ihu. "Wayyo Allah na, na shiga uku ni Rahama. Me duka wannan? Wallahi ba zan zauna a wannan akurkin gidan ba. Ko dai ka mayar da ni daular can ko kuma ka mayar da ni gidanmu. Ni ba kai na aura ba wallahi, mugu kawai. Ka mayar da ni gidana." Dariya sosai ta bawa Hamidu.
Sai da ya dara son ransa tukun ya gimtse fuska kamar ba shi ya yi ba. Lallai yarinya, ba ki ga komai ba, ba dai son duniya da zalunci sun rufe muku ido ba? To wannan shi ake kira da ƙarshen azzalumi. Yana kaiwa aya ya ƙetare ta ya wuce tare da hayewa kan katifa. A matuƙar fusace ta ƙarasa kansa tare da riƙe ƙugu tana jijjiga. Shi wallahi abin ma dariya yake bashi yadda ta wani haƙiƙance. Na rantse da Allah baka isa ba, ka dame ni ma, uban waye na zalunta da zaka ɗaukar masa fansa? Wallahi in ka yi wasa sai na ɗaure ka, ka bari na koma gidan mijina ka gani. Wai miji kika ce? Ta zauna bakin katifar tana kallonsa. Eh, haka na faɗa, mugu kawai. Sai da ya dariya son ransa tukun ya ce, lallai na tabbatar tosasshiyar ƙwaƙwalwa gare ki. To ai baki da mijin da ya wuce ni Rahama, ni ne nan mijinki, ke ɗin matata ce, kwaɗayi da son duniya ya jawo miki, ni kuwa a ɓagas na samu mata. Me kake nufi? Ta tambaya fuskar tana bayyana tsantsar mamaki. Cikin halin ko in kula ya ce, abun da kika ji na ce, ja'ira kawai, daga ke har iyayenki kun yi kuskure, kuma ki sani ke da ƙara ganin su, hala sai a ƙiyama, kamar yadda kuka raba masoya biyu. Wasu siraran hawaye ne suka zubo mata lokaci guda, don a yanzu ta fara fahimtar komai, shi kuwa cikin ransa ya ce, ko hawayenki zai ƙare, sai na rama waɗanda aka zalunta. A zahiri kuma ya ce, ki daina ma zubar da wannan hawayen, kawai ki zauna a gidanki, yawwa. Kamar za ta duke shi ta ce, an ƙiɗin, wallahi ba zan zauna a gidan nan ba. To shi kenan, ki tafi gidan uban da za ki je, shege ka fasa. Wallahi duk ranar da kika yi mafarkin kin bar gidan nan, to mutuwa na yi. Gara ma ki rankwashi azzalumin kanki ki zauna, ba dai ke ‘yar mai son duniya ba, ke ce mai son auren mai kuɗi ba? Don Allah, ba don halina ba, ka mayar da ni gidanmu, wallahi na yafe auren ni kam. Babu inda za ki je. To wane laifi na maka don Allah? Ban san ka ba, don Allah kada ka cutar da ni. Dariyar mugunta ya yi, ya ce, ai dole ki san ni yau, ke bar na miki gwari-gwari, Ubangidana ya sanar da ni komai, da ke da shegen ubanki da ke ɗaure miki gindi, da kuma muguwar uwarki da baku da aiki sai musguna wa marainiyar Allah. Kun raba ta da mai sonta, ba ku haƙura ba, wannan karon ma kuka yi ƙoƙarin hakan saboda son zuciya, kuma kuka buƙaci ya aure ki. To shi mahaukaci ne an faɗa muku? Ya yi wasa da hankalinku ya nema min aurenki saboda na koya miki darasi. Ni ɗin nan ba kowa ba ne face mai gadinsa, kuma muna nan da ke har sai kin yi hankali zan sake ki, uwar son duniya kawai. Wai mayar ni gidan mijina. Ya faɗa yana kwaikwayon yadda take masa tijara. Shiru ta yi tana wurƙila idanuwa. Shikenan ita kam ta kaɗe a rayuwarta. Yanzu ita yaya za ta yi? Gaskiya Hamar ta cuce ta. Gashi yanzu ita tana can tana jin daɗinta. Allah ya saka mata. A daren nan ne Rahama ta yaba wa aya zaƙinta don sosai ta gurzi wurin mijin nata Hamidu. Ta yi kukan har ta gaji, daga ƙarshe ma muryar ta dashewa ta yi, kuma washe gari babu wata kulawa ya saka ta gaba ta musu abincin safe. Bayan ta gama ya ce ta juye duka a tirai. Tana juyewa ya karɓa sannan ya nuna mata wani buhu a cikin madafar. Ya ce ga can ƙanzo can ki daka ki kwaɗa, wannan nawa ne. Kamar za ta yi kuka haka ta yi shiru saboda babu yadda ta iya, sai yadda ya ce. Ga kuma mugun tsoronsa da ya dasa mata cikin ranta a daren jiya. Tun daga wannan rana Hamidu ya mayar da ita kamar mai aiki, za ta yi girki ya ci, ta wanke masa kayansa, ita kuwa cimarta ƙanzo ne. Sai daga baya ne ma da ya ga ta fara risina, ya ce tana ɗibar wa kanta abincin ita ma. Watanni 4 da tariyar tata ta fara jinya kamar za ta mutu, zazzaɓi ga amai kamar na masifa, ba ta isa ta ci komai ba, ko ruwa ta sha sai ta ji jiki. Ganin jinyar ta saka ta gaba, ya sa ya tausaya mata ya kai ta kemis. Bayan lissafo symptoms ɗin da take ji, mai kemis ya bata PT strip, ya kuma mata bayanin yadda za ta yi, ya kuma faɗa ma mai gidan yadda in sun gani za su gane akwai ciki ko babu. Bayan sun koma ta yi gwaji, gwaji ya tabbata cewa ciki ne da ita. A haka dai ta ci gaba da rayuwar har lokacin laulayin ya wuce, ta ci gaba da rayuwa a gidan mijin nata. Haihuwarta ta fari ɗa namiji ne, bayan suna ta buƙaci ya kai ta gidansu ya ce mata a'a, da ta matsa sai ya faɗa mata gaskiyar cewa ba a san takamaiman ina iyayenta suka koma da zama ba. Daga ƙarshe ta ce don Allah ya kai ta. Bayan ya tuntuɓi ubangidansa da zancen ya ce babu damuwa ai, shi ne mijinta ai. Ranar da suka je, Jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.